Fitina ce za ta taso ma PDP.
Tuni dai Wike ya yi watsi da batun korarsa daga babbar jam'iyyar adawar Najeriya, yayin da Sule Lamido ya danganta babban taron na Ibadan a matsayin na shan shayi kawai.
To an gaishe da Ahmad Abba. Shugaban hukumar yaƙi da sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya NDLEA, Birgediya Janar Muhammad Buba Marwa, ya sake aikewa da gargaɗi ga dillalai da sauran masu ta'ammali da muggan ƙwayoyi a ƙasar. Da cikin sanarwar da ya bayyana, ya ce zagaye na biyu na shugabancinsa zai fi tsauri tare da ƙarin matsin lamba ga duk wata hanyar fataucin ƙwayoyi a cikin ƙasar. Wannan sanarwa dai na zuwa ne bayan da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya sake naɗa shi wa'adin shekaru 5 a ranar Juma'a 14 ga watan Nuwamban 2025 da muke ciki. To gwamnatin Najeriya ta bayyana shirin kafa sabbin tashoshi wato na samar da gas ɗin CNG guda 500 a faɗin ƙasar cikin shekaru 3 a wani mataki na ƙarfafawa jama'a komawa amfani da makamashi mara gurɓata muhalli da rage dogaro da man fetur. A cewar sanarwar da hukumar kula da makamashi ta ƙasar ta fitar, wannan shiri ya biyo bayan kammala tattaunawa da wani kamfanin ƙera kayan aikin rarraba makamashi daga ƙasar China domin shimfiɗa manyan tashoshin CNG a Najeriya. Bayanai sun ce Oluwole Adama, darakta janar na hukumar, shi ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar, inda ya ce an cimma matsaya kan yadda za a samar da dukkanin waɗannan tashoshi cikin shekaru 3 masu zuwa. To ministan harkokin cikin gidan Kamaru Paul Atanga Nji ya ce wato ya sha alwashi na ci gaba da kame magoya bayan ɗan adawa Issa Tchiroma Bakary a ƙasar. Abida Shu'aibu Baraza ta haɗa mana rahoto a kai.
Paul Atanga ya bayyana hakan ne yayin ziyarar da ya kai gabashin ƙasar, inda ya barazana ga jagoran adawa Tchiroma Bakary da magoya bayansa. Yana mai cewa duk waɗanda ke da hannu a rikicin zaɓen ƙasar za su ɗanɗana kuɗarsu. Masu sanya ido sun ce Atanga na kalaman ne lokacin da ya kai ziyara ofishin magajin garin Manju da aka lalata, inda ya tabbatar da cewa yanzu gwamnatin Kamaru ta kama karya ce. Duk da cewa babu wani kira na a tayar da hargitsi da Bakar yayi, amma Atanga ya zarge shi da umartar al'ummar ƙasar su fantsama tituna don haifar da fitina, wadda ta kai ga asarar rayukan gwamman mutane baya ga ɗaruruwan mutane da hukumomi suka damƙe. Masana harkar shari'a sun bayyana kalaman minista Atanga a matsayin waɗanda suka saba da yadda gwamnatin Kamaru ke ƙaryata zargin da aka daɗe ana yi mata na gudanar da mulkin kama karya, wadda hakan ke nuni da cewa gwamnatin na murƙushe bakin 'yan adawa. Ko da yake dama masu suka sun sha sharhin cewa duk gwamnatin da ke yi wa 'yan adawa barazana ko kuma take musu haƙƙinsu, to ta zamto ta kama karya.
To an gaishe da Abida. Matsalar tsaro a Mali na ci gaba da ɗaukar zafi musamman a kudancin ƙasar, inda ake samun artabu tsakanin 'yan ƙungiyar JNIM da mafarautan dozo a garin Lauloni, kimanin kilomita 50 daga iyakar Ivory Coast. A cewar rahotanni daga yankin, tashin hankalin ya tilasta wa iyalai da dama tserewa daga gidajensu a 'yan kwanakin nan, inda ɗaruruwan mutanen Mali suka tsallaka zuwa arewacin Ivory Coast domin neman tsira da mafaka. Bayanai sun ce yawancin waɗanda suka isa sun taru ne a yankin Chilogo, inda ake cewa har yanzu ba a tantance adadin yawansu ba. A garin Pogo kuwa da ke kan iyakar ƙasashen biyu, mutane sama da 200, mafi yawancin su mata da ƙananan yara, yanzu haka sun isa cikin 'yan kwanaki ƙalilan. To gwamnatin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da mayaƙan M23 sun kulle yarjejeniyar zaman lafiya a tsakaninsu wadda Amurka da kuma Qatar suka jagoranta. Ana sa ran yarjejeniyar da aka kulla a birnin Doha na ƙasar Qatar ta kawo ƙarshen rikicin da aka shafe shekaru ana yi, wanda ya sanadin rasa rayukan dubban mutane tare da raba wasu da mahallansu. Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa, mai sharhi akan al'amuran da suka shafi ƙasa da ƙasa, ya mana tsokaci kan yarjejeniyar da ɓangarorin biyu suka cimma.
Ƙasar Qatar ita ƙila tana yin shiga tsakanin ne tsakani da Allah, shi yasa kila za a yi nasara. Kuma tun da yanzu direct aka yi magana tsakanin M23 ɗin da kuma ƙasar Congo, ta dalilin haka za ka iya ganin kila za ta iya haifar da ɗa mai ido. Amma kuma in ka diba ta wani ɓarayin, za ka ga cewa ai a baya an sha yin haka. Misali, ƙasar America ta shiga tsakanin Congo da Rwanda a cikin wajen wata 3 da suka wuce, har shugaba Trump yana lissafawa cikin achievement ɗin shi. Ko shekaran jiya ya magana ce Ya lissafa shi, sannan an ga cewa ƙasar Amerika ta yi, amma kuma abin bai yiwu ba. Ta dalilin haka za ka iya fahimta cewa idan Allah ya sa akwai rabo, sai kaga an dace, an samu zaman lafiya. Sai kuma banda haka, ya kamata a ce a nemi ƙasashe wanda suke goyon bayan su, su ma a shigar da su. Wannan ya zamanto first step ne. Ƙasashen da suke goyon bayan su, both Congo ɗin da kuma M23, su ma a zonar da su saboda a zauna lafiya. Kuma ya kamata a samu ƙungiyar East African Union cewa su shiga wannan tsakanin, saboda za su iya ƙoƙari su ci gaba da bibiya saboda a tabbatar da zaman lafiya.
Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa. Akalla mutane huɗu ne suka rasa rayukansu bayan wasu kwale-kwale guda biyu da ke ɗauke da 'yan gudun hijira da masu neman mafaka ya kife a gaɓar ruwan Libya, a cewar ƙungiyar bada agajin gaggawa ta Red Cross a ƙasar. Isra'ila ta hau kujerar naƙi kan batun kafa a ƙasar Falastinu duk da yarjejeniyar da aka cimma a baya na cewa wato yin hakan lamari ne da ya samu goyon bayan wasu manyan ƙasashen duniya. Farfesa Tukur Abdulkadir, masanin siyasar ƙasa da ƙasa daga Najeriya, ya yi mana tsokaci kan wannan batu.
Kowa ya sani cewa Isra'ila, musamman waɗanda 'yan ra'ayin riƙau, 'yan gani kasheni, masu tsatsauran ra'ayin tsarin fifituwan jinsin Yahudawa wanda suka ƙarƙashin shugabancin Benjamin Netanyahu tun farko, in ma yanzu suke faɗi, amma a batutuwansu da irin ayyukan da suke ba su taɓa nuna su za su taɓa yarda da wanzuwar ƙasar Falasɗin. Sannan kuma abin da ba zai ba mutane mamaki ba shine da bazar Amurka suke rawa, yake mara masu kuma yake sa goyon bayan ta'asarsu a duniya shine Donald Trump. Kuma lokacin da farkon zaɓen shi da aka yi shekaru kusan 6 da suka wuce, mutumin nan shi ya ba da umarni a canza matsugunin jakadancin Amurka daga Tel Aviv ya koma gabashin birnin Kudus. Kuma kukan kuciya ne ga wasu daga cikin masu mutuwar zuciyar da suke mulkin ƙasashen Larabawa suke tunanin har akwai wani ɗasawa ko wata dangantaka ta diplomasiya ko yiwuwan samun zama na daidaito a Gabas Tsakiya ba tare da irin wanzuwar waɗannan mutane a ra'ayin riƙau da ke mulkin Isra'ila a wannan lokaci.
Kalaman Farfesa Tukur Abdulkadir, masanin siyasar ƙasa da ƙasa daga tarayyar Najeriya. Gwamnatin Lebanon ta bayyana cewa za ta shigar da ƙara gaban Majalisar Ɗinkin Duniya kan ginin wata katangar kankare da Isra'ila ke yi akan iyakar ƙasar daga kudanci, wadda rahotanni suka ce ta zarce layin da majalisar ta zana domin raba Lebanon da Isra'ila. Lokaci ne na labarun wasanni, ga Kamis Sale ya shigo.
Rukayya, barka da safiya.
To ya ai wani hali 'yan Najeriya suka kwana jiya?
Ai Rukayya, za a iya cewa Sai dai ɓarawo gaskiya.
shi kenan sai dai ɓarawo.
Da yawa ma wasu sun ce to bacci fa sai dai ɓarawo jiya, domin suna cikin ɓacin rai. To jiya dai, kamar yadda aka sani, tawagar Super Eagles ta sha kashi a hannun takwararta ta Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a wasan da suka fafata a neman gurbin zuwa gasar lashe kofin
duniya. Ai ba kashi kaɗai ta sha ba, dukan kawo wuƙa aka yi mata.
To wannan wasa dai ya bada mamaki matuƙa, domin da yawa an yi hasashen cewa Najeriya za ta iya yin nasara a wannan wasa, ganin irin manyan 'yan wasan da tawagar ta Super Eagles
da kuma irin rawar ma da ta taka a wasannin da suka gabata ƙwarai.
Musamman ma wasan su da Gabon ɗin nan. To sai dai al'amarin reshe juye da mujiya, inda tun bayan dawowa daga hutun rabin lokaci tawagar ta Super Eagles ɗin ta yi bacci, inda ita kuma Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta nuna da gaske take neman wannan tikiti take domin ta halarci gasar lashe kofin duniya. Kin san a tarihi ita Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo bata taɓa halarta gasar lashe kofin duniya ba. To tana ganin dama ce a gare ta a yanzu da za ta iya samun wancan tikiti. To wani abu da ya bada mamaki shine bayan tashi daga wannan wasa, mai horar da tawagar Super Eagles ta Najeriya Eric Sha ya zargi jami'an da ke horar da ita tawagar ta Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da cewa sun fai kulumboto ko su dabaru a lokacin da ake bugun daga ƙase mai tsaron gida.
Wato sun kulle wa 'yan Najeriya ƙafafuwansu da asiri.
Na ya ce shi abin da bai fahimta ba shine wani ruwa da ake fesawa a sama lokacin da ake buga wannan bugun daga sai mai tsaron gida, wanda yake ganin hakan ya cikin fushi yake cewa hakan ya shafi tawagar tasu a wannan wasa.
Ina ganin kamar wannan ba wata matsala ba ce idan ka kalli wasan da Najeriya ta yi da Gabon, ana tafka ruwan sama fa aka yi wannan wasan, kuma Najeriya ta yi wa Gabon duka. Amma wataƙila babu wani batun kulumboto, kawai dai bal ce ta ƙwace kamar yadda aka saba.
Yau da gobe ne dama mai duka wata rana
za a dake shi ƙwarai da gaske, musamman a ƙwallon ƙafa.
Haka.
To Rukaya, daga nahiyar Afirka bari mu tsallaka wannan game da wannan wasa dai shirinmu na duniyar wasanni ya yi dubi sosai inda ya zanta da masu sharhi akan al'amarin kuma suka bayyana. To ina ganin aka biyo mu a cikin shirin za a ji ƙarin haske. To daga nahiyar Afirka bari mu leƙa nahiyar Turai, inda kyaftin ɗin tawagar Portugal Cristiano Ronaldo ya bayyana farin cikinsa da yadda tawagar ƙasarsa ta samu gurbin zuwa gasar lashe kofin duniya ta baɗi da za a yi. Portugal dai ta samu gurbin ne bayan da ta lallasa takwarata ta Almeria da ci 9-1 a wasan da suka buga na ƙarshe ke.
Duk da cewa shi babu shi a cikin tawagar, kasan wasan su na ƙarshe ya samu
jan kati, wanda hakan ya shafe shi a wannan wasa. To amma sai dai bayan tashi daga wasan ya wallafa wani sako a shafinsa na X inda yake cewa mun samu gurbin kofin duniya, ja mu je Portugal.
To an gaishe ka misali. To kamar yadda mai sauraro ya ji a cikin labaru, babbar jam'iyyar adawa ta PDP a Najeriya ta gudanar da babban taronta na ƙasa a birnin Ibadan na jihar Oyo da ke yankin kudu maso yammacin ƙasar, inda ta zaɓi sabbin shugabanninta na ƙasa. Jam'iyyar ta ɗauki tsauraran matakai yayin taron mai cike da cece kuce, ciki har da korar wasu manyan jigajiganta da suka haɗar da ministan Abuja Nyesom Wike da wasu ƙarin mutane 10. A tattaunawarsa da Ahmad Abba, gwamnan jihar Bauchi kuma shugaban gwamnonin PDP, Sanata Abdulkadir Bala Muhammad, ya ce umarnin kotu suka bi wajen gudanar da wannan taro kuma sun sami nasara.
Muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuma muna gode wa shugabanninmu, dattabanmu, gwamnoninmu da sauran magoya bayanmu, wanda kamar yadda ka gani ana ƙiƙiƙi, ana kakaka, ana duk yadda za a yi a hana mu zuwa wannan taro. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, mutane suka taho suka yi tururuwa zuwa wannan gari na Bado don wani babban taro na zaɓen shugabanni.
Me kake nufi da ana neman hana ku gudanar da wannan taro, alhali wasu sun ruga kotu ne saboda kamar suna ganin an tauya musu 'yanci?
Wayansu marasa kishin jam'iyya da kuma kishin Najeriya ko kuma marasa kishin demokradiyya ake sayan su shekara da shekaru, mun kasa samun kanmu, sun shaƙe mana wuya, kuma gaskiya sun hana mu sakat, kuma da sani sauran hukumomi.
Me kake nufi da sauran hukumomi, mai girma gwamna?
Su jam'iyyansu na APC ba ta taɓa yin irin wannan taro na convention ba. Haka suke taron su, kuma INEC ba ta taɓa ce komai ba. Sun je ma NEC sun zaɓi shugaban jam'iyyansu, ba wanda ya ce musu komai. To a ganin mu kamar ana sa mana hannu na ido, ana sa hannu a idon al'ummar Najeriya, kuma ana ganin kamar an isa a yi abin da ake tsammani Allah ya mana ba za mu yi ba.
Na'am, kun ɗauki mataki mai tsauri wajen koran wasu jigajigai daga jam'iyyar ku yayin wannan taron. Me yayi zafi?
Wayansu da muka ga sun addabe mu shekara da shekaru muka kore su, kuma koran ya kasance a wannan shine wato taro na koli a tsarin zaɓe. Saboda haka muna godiya wa Allah, yanzu za mu tsaya mu zaɓi sabbin shugabanni, mu kira 'yan Najeriya mu ce musu ga jam'iyya sabuwa wanda aka gyaggyara ta, aka mata kwaskwarima ta zama kal, babu 'yan ta'adda, ba 'yan bani na iya, ba 'yan zagon ƙasa, ba masu sama da faɗi, ba masu tinƙawo da ji da kai, ba masu mana gwalo da cin mutunci. Jam'iyya ne na mutane kuma don mutane.
Baka ganin korar irin su Wike da hatta a tsakanin gwamnonin jam'iyyar ku ta PDP yana da magoya baya ba zai sake zafafa rabuwar kawuna maimakon a samu haɗin kai ba?